Daman kuma can a baya Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, yake cewa ya ayyuhallazina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya'a. Ya ku wanda kuka yi imani, kada ku riƙi Yahudu da Nasara su zamo su ne majibancinku. Kada ku riƙe su su zama su ne majibancin lamarinku da za ku dinga soyayya da su, da za ku dinga aminta da su, da za ku yarda da su, ya zama su ne abokan su ne masoyanku. Kada ku yi haka. La yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minina. Sai Allah ya ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya jibince su, su Yahuda da Nasara ko kafirai, to shi ma fa innahu minhum, yana da akwai wani da nasibi na wani al'ada su ko ɗabi'a su da zai samu, yana daga cikin su. To shi yasa Allah da ya hana ka jibintal kafirai da su Yahuda da Nasara, sai kuma ya ma bayanin a cikin dai wannan sura ta Ma'ida da wa za ka jibinta. Sai ya ce ma innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata. Sai ya ce ga abin da na baka wanda zaka jibinta. Sai ya ce haƙiƙa dai dahir dai majibincinku shine Allah. Ya zama kana da ga Allah, ka riƙe shi abin bauta, kada ka haɗa shi da komai, kada ka haɗa shi da kowa cikin bauta. Idan wani abu ya dame ka, gurinsa za ka je, nan ne inda za ka fake. Sai ya ce wa rasuluhu, majibincinku kuma sai da na rasulullahi, shi za ka riƙe, ka so shi fiye da kowa. Shi zai duk wani lungu na soyayya cikin zuciyarka manzo Allah za ka sa a wannan waje. Shi za ka yi tuƙi, ka girmama shi, ka yi fana'i cikinsa, ka miƙa lamarinka ga baki ɗaya zuwa gare shi. Ka ji ma'ana shi dai za ka jibinta cikin lamarinka gaba ɗaya. Nufarka ga Allah gabaki ɗaya ya zama annabi kake nufa. Nan ne kake nufa, ya zama ka nufi gurin Allah, ya zama shine alƙiblarka. Dan shugaba shine qiblatul wujudi. Sai Allah ya ce wallazina amanu, sai kuma muminai, su ma ya zama ka jibince su, ya zama muminai su ne masoyanka, su za ka ba wa haƙƙi, duk wani mumini ka ba shi haƙƙinsa. Daman shari'a ta yi bayanin dukkanin wani mumini ka ba shi haƙƙinsa. Idan maƙoci ne, ga irin haƙƙin da za ka ba shi. Mun faɗa hadisin Bukhari, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma za da Jibril yusini bil jari al hatta zanantu annahu saywarruhu. Jibril yana taimun magana akan maƙoci har sai da nazatin cewa maƙoci zai gaji maƙoci. Kamar yadda muka bayani a baya, yawancinmu muna saryar da haƙƙin ɗan uwa, wanda kuma haƙƙin ɗan uwa musulmi, duk wanda bai cika haƙƙin ɗan uwa ba, to Allah zai jarrabe shi da ya da haƙƙin Allah da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Munibtili bi tadyi'i huquqil iwani ihwani ibtalahu Allah bi tadyi'i huquqil uluhiyya. Shi yasa sai ka riƙe haƙƙin ɗan uwa, ɗan uwanka musulmi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Sai ka so ɗan uwanka kamar yadda kake son kanka, sannan ka zama mumini na haƙiƙa, sannan ka zama musulmi na haƙiƙa. Idan wani alheri ba zai sadi gare ka zuwa gare shi ba, to ka kame kanka ga barin yi masa sharri. Shi yasa can wata sura Ubangiji yake ce mana innamal mu'minuna ikhwatun. Dahir dai kadai dai su mu'minai ƴan uwa ne, su ne ƴan uwan da Allah ya baka, ba wai wasun su ba ko kafirai. Shi yasa yana daga cikin asara ga mumini ya zama ya wulaƙanta ko ya cuci ɗan uwansa musulmi. Babu musulunci a nan wada. Shi musulunci kyakkyawan mu'amalarka da al'umma da mutane, nan muka fi yasarwa, nan muka fi ban fi ba shi muhimmanci ba. Allah.